Kofina Films Production, Abuja.
A gaskiya abokina, ba ƙaramin jajircewa kai ba akan lamarin maganar nan. Yanzu ka ga abin nan har an yi shi ya wuce, kamar ma ya zama tarihi, kamar ma ba yi ba.
Abokina, ina abu ya riga ya zama tarihi. Ai har yanzu ana gwagwarmaya, tunda har yanzu Rukayya bata saki kan cewa Ummi ta koma wajen Hajara ba.
Wai ina ma yaran suke?
Yaran suna can wajen Hajiya. Suna can wajen Hajiya.
Ba su dawo ba kenan?
A in Allah ya kai mu goben dai za su dawo.
Abin da nake gani a nan shine, in yaran sun dawo, yana da kyau ka tara su ku zauna da iyaye da ita Rukayyan da Hajaran da yaran. Ita Ummi da Khadija su zaɓi, ita kowace ta zaɓi ummanta. Ita Ummi in ta zaɓi ita Hajaran, ina tunanin Rukayyan ai za ta saki.
Gaskiya ne, wannan maganan mata ka abokina abin a duba ne. Kuma in Allah ya yarda in sun dawo goben za a yi hakan.
Dan in dai ta fuskanci wannan ummin tana so ta zauna da Hajara, za ta saki. Tunaninta zai iya bata ta saki saboda za ta ga shakuwarsu da Hajaran ya yi, ka gane dai abin da nake nufi. Amma hakan dai ya kamata a ce a yi.
Za a yi hakan.
Allah zai ikon sa auren.
Za a yi hakan abokina, insha Allah.
Abokina kenan.
Aboki.
To ya lamarin ne?
Wallahi gashi da ni da wannan harkokin duk ba ya firgita ni ba, ka gani na kasa da su, amma dai yanzu alhamdulillah.
To ai akwai lokaci, akwai last way da muka yi da kai, ka ga mun kana wani ciki.
Kwarai kuwa.
Abun ya kammala?
Wallahi cinikin gidan nan Ana nan ana yi kuma in samu in ce maka ma an gama, kawai saura ɗan abu kaɗan ya rage.
Albishirinka.
Goro.
Wannan maganan motar nan da na ce ma za a kawo mu ita. Ai ta iso.
Kana nufin anacondan nan?
Ƙwarai kuwa.
Wacce ka turo aka turo a WhatsApp?
Ƙwarai kuwa.
Kai!
Wallahi.
Mutum ina ba ka da dama. Kai dai sai dai ka hau wannan ka hau wannan saboda hankalinka yana kwance.
Wallahi ta iso. Yanayin harkokin namu ne mutum yana ɗan canja, ka san ita mota kamar riga ce.
Gaskiya ne, gaskiya.
Riga arziki ce, duk kuma kana ɗan canja na kana shiga mutane.
A gaskiya ne.
Sai kaga abubuwan aikin ma da ba a yi niyyar baka wai kaga an baka shi albarkacin wannan shiga da kai.
Ni yanzu na samu ta uku ma abin gida ƙara can zan yi ƙara ta uku.
Kuma kai shi kenan sai dai ka auro ka ajiye, ka auro ka ajiye.
A to. A to me ya rage mun? Ka je kai ta tara motar, ni na tara auren. Nan gaba kaɗan fi ka iyali.
To Allah tabbatar da alkhairi, amma abun nan a ai hakan.
Amin amin aboki. Ba komai aboki na, Allah ya da wannan ai an gama.
Da kake gani ko za mu bulla wurin?
To shikenan, za ka gani.
Ƙara sabon ga yadda abubuwa suke.
Hajara. Hajara.
Lafiya? Me ke faruwa? Dan Allah ka faɗa min kuma menene ke faruwa? Dan Allah kar ka ɓoye min komai.
Hajara, su Ummi da Baby sun yi hadari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajara. Hajara. Hajara, ya kamata ki je ki ɗauko mana abinci. Hajara, ‘yan kwanakin nan duk na ga abubuwa sun cancanza tare da ke, me yake faruwa ne?
Wallahi ni ma kaina abin mamaki yake bani saboda ban taɓa yin zazzaɓi irin wannan ba. Kuma gabaki ɗaya sai in dinga jin kasala a jikina.
Amma kina jin irin wannan yanayi, ki kasa gaya mun mu tafi asibiti? Ai bai kamata ba, maza shirya ki ɗauko mayafinki mu je in kai ki asibiti. Ina ganin ba mu ci ta zama ba. Ya kamata bari in ɗauko makulli. Kin ga, ɗauko jaka ki zo mu tafi.
To shikenan, ai duk abin da kai daidai ne miji.
To ba da. Kai, alhamdulillah. Allah mai iko. Kamar yadda ya raba ni da su Ummi, sai gashi zai dawo min da su ta hanyar da ba mu yi tsammani ba. Likitoci sun ce ba za ki haihu ba, amma gashi Allah ya nuna musu shi gagara gasa ne. Ya dawo min da abin da ya raba ni da shi ta hanyar da ba mu yi tsammani ba. Kai, na ji daɗi da wannan kyauta da Allah ya mana.
Lallai kam, Allah shi ne abin godiya. Daman duk wani abun da ka ga baka same shi ba, to Allah ne bai so ka same shi a wannan lokacin ba. Allah na gode maka da wannan juna biyun da ka bani, ya Allah ka sauke ni lafiya.
Amin summa amin. Ubangiji Allah ya sa idan kin tashi haihuwa ki haifa min 'yan biyu.
Amin to.
Tun daga lokacin da na haifi mama, likitoci suka tabbatar min da cewa ba zan sake haihuwa ba, saboda na samu matsala. Sai gashi lokaci ɗaya, ina murna na samu 'ya'ya biyu. Lokaci ɗaya Allah ya raba ni da su. Wacce na hana 'yata, yau ita take da ciki, ni kuma ban da shi. Biyun da na samu sun zama tarihi.
Ni dai gani nike kamar abun asiri ne. Ta yi ne don ta kashe ki ta kashe 'ya'yanki gabaki ɗaya. Na ita ta haifi nata ta zuba a gidan.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. To ni kuwa insha Allahu in dai haka ta ce ni da ita mu zuba, zan ga wanda zai gagara zama guri ɗaya. Amma bari duk wani matakin da zan ɗauka a kai, in ga ta rabu da cikin nan kowa ya biyu babu, zan ɗauka.
Mero, tsaya nan. Wai Mero, wannan gidan da kuɗin babanki aka gina gidan nan ko kuma da kuɗinki? Duk abin da kike gaya mata na ji ki. Ashe dama ke ce kike ɗora ta a muguwar hanya. Kike ta bata shawarwari da mugayen maganganu. To bari in gaya miki, duk na ji abin da kike gaya mata, kuma wallahi tallahi daga yau in na ƙara ganin ki a cikin gidan nan sai na ɗugga miki rashin mutunci. Ba da kuɗin ki aka gina gidan nan ba, ba da kuɗin ubanki ba. Idan kika sake shigowa gidan nan sai na miki walakanci, baki san ni ba ne. Kan sake ganin ki. Wuce ki.